Cikin murna da annashuwa ne dai jigajigan ƙungiyar sufuri ta Road Transport Employees Association of Nigeria suka taru a ɗakin shedkwatar ƙungiyar da ke nan birnin Abuja domin bikin murnar cika shekaru 60 na shugaban ƙungiyar, Ambasada Dr. Musa Muhammad Mai Takobi, wanda ya shafe mafiya yawan shekarunsa yana yi wa ƙungiyar da ma sauran jama'a hidima da kuma gudanar da ayyukan jin kai. Ko shakka babu, shekaru 60 na Ambasada Dr. Musa Muhammad Mai Takobi ta kasance cikin albarka, kasantuwar ayyukan jin kai da yake gudanarwa ga jama'a, maza da mata, yara da manya, ba tare da la'akari da bambancin addini ko kabila ba. Tun kafin gudanar da bikin ne dai mataimakin shugaban ƙungiyar ta ƙasa mai lura da harkokin mulki, Ambasada Muhammad Abubakar Bishara, ya jagoranci manyan mukarraban shugabannin ƙungiyar domin taya Ambasada Dr. Musa Muhammad Mai Takobi murna cika shekaru 60 cif a duniya, tare da mika masa kyautar akwatin talabijin.
We are hereby celebrating with you as you clock 60 years of life. These 60 years, they are not just numbers.
This is the six.
Yes.
The zero is coming.
Daga bisani ne dai Ambasada Dr. Musa Muhammad Mai Takobi ya yi zantawa ta musamman da manema labarai domin bayyana farin cikinsa.
Da ni da kai gaba ɗaya, Allah ya bar mu da ranmu da lafiyanmu, kuma Allah ya kawo mu ranar. Wanda jama'a daga wurare daban-daban suna zuwa suna taya ni murna na cika wannan shekara 60 da na yi. Wasu ma suna ɗauko abubuwansu suna kawo mun don jin daɗi, domin wanda duk ya ji daɗi da kai shi zai ɗauko dukiyarsa ya siyo wani abu, ko ma ya ɗauko cikin dukiyar ya zo ya baka don jin wannan daɗi. Wanda kuma bai ji daɗi da kai ba, to sai dai tsinuwa da ƙyale ka da Allah, saboda ya san bayan da zai da kai kuma ka zalunce shi, sai ya bawa Allah. To muna wa Allah godiya, ‘yan uwanmu daga wurare daban-daban sun zo wannan rana suna godiya, suna kuma nuna farin cikinsu tare da ni da cikata shekara 60 a duniya. So wannan ɗaya daga ciki kenan. To akwai su.
Kamar waɗanne da waɗanne a taƙaice?
Shi ne abin da nake son na gaya maka. Na farko dai yau mu gashi muna yi tare da kai. A baya irin wannan ta faru, mun yi da wasu. Bayan haka al'amura sun same ni na alkhairi a auren ‘ya'yana, duk na ga irin wannan jama'a daga wurare da yawa sun zo sun taya ni murna na aurar da ‘ya'yana. So duk irin waɗannan abubuwa da yawa makamantansu sun zo sun wuce. Amma shi dai al'amarin da zan iya in gaya maka a nan shine da mu da su gaba ɗaya muna godiya ga Allah da ya bar mu tare, ya haɗa kanmu, muke abubuwa tare da junanmu. To mun gode wa Allah. Wannan baiwa ce mai daɗi kuma mai kyau, kuma abu ne abun farin ciki. Shi daman bawa baya wuce rabansa. Da abin da kaga ya same ka, abin da Allah ya rubuto zai same ka ne. Ko da na sharri ko kuma na alkhairi ne, to daga Allah yake. Kuma daman ita rayuwa, Allah in ya baka aran shekaru, to za ka ga abubuwa iri daban-daban, da wanda suka yi maka daɗi da wanda ba su maka daɗi ba. Kuma duk wanda ya zo, baka da abin da za ka yi illa ka wa Allah godiya, ka kuma shiga cikin addu'a. Wanda kake so ne, ka yi addu'a Allah ya ƙara maka jin daɗin. A'a, abin da yake ba na jin daɗi ba ne, ka yi addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kau da wannan rashin jin daɗin ya kawo maka jin daɗi. Wannan shine abin da bawa ya kamata ya dogara ya kuma tsaya a kai. Abin da nake so na gaya maka, shi mulki na Allah ne, kuma Allah yake bawa wanda ya so ya bawa. So don haka in Allah ya baka mulki, ma'ana jagoranci na jama'a, to ka yi adalci, ka riƙe gaskiya, ka riƙe amanar waɗanda kake jagoranta. Kar ka zama azzalimi. Don Allah ya baka mulki, ya zama na kuma mulkin naka kana yinsa da zaluntar jama'a. Allah baya son zalunci, kuma shi ma baya zalunci. So don haka in kana nema mulkinka ya yi kyau, jama'a su yi maka addu'a ta alkhairi, to ka riƙe gaskiya da amanarsu. To matuƙar ka riƙe wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai zama yana tare da kai. Amma idan ka riƙe zalunci, to Allah baya son zalunci, kuma Allah bai yarda da mai zalunci. Don haka Allah ba zai zama yana tare da kai.
Su ma manyan masu faɗa aji na ƙungiyar sun bayyana murnarsu tare da fatan alheri ga shugaban nasu.
Ba ƙididdiga ba ne, amma rayuwa ce ta wani gwarzo wanda kuma ya cancanci a yaba masa. Waɗansu sukan yi shekaru, amma shekarunsu ba su amfani kowa ba, ba su amfani kansu ba, ba su amfani community ɗinsu ba. Shi ya sa muka ce wannan shekarunsu ba ƙididdiga ba ne, amma shekarun da suka amfani mutane. Alhaji Dr. Musa Muhammad Mai Takobi mutum ne da ya yi shi, Allah ya yi shi wani irin mutum wanda Allah ya yi shi mutum ne mai son kyautatawa. Abin da yake hannunsa gabaki ɗaya, idan ka zo ka roƙe shi, zai ɗauka ya baka. Mutum ne da yake ƙoƙarin kullum ya ga mutane sun zama mutanen kirki. Mutum ne da yake ƙoƙarin kullum ya ga mutane sun ginu da kansu. Zamansa a Lagos ya kamata ya zama wa kowa darasi. Kowa ya san da a Lagos a harkar sufuri, abu kaɗan za ka ga an ɗauki bindigogi an fara harbe-harbe a tayar da hankalin mutane. Zamansa shugaba da ya a gurin ya canja tunani na mutane da suke zaton duk mutanen da suke harkar mota mutane ne kuma masu tada hankali. Daga mutanen da ake kira ko a ce musu agbero ko a ce menene, suka zama mutane ne natsatsu, suka zama mutane ne masu aikin kansu, suka zama mutane ne masu ba da aiki ga waɗansu. Yanzu wani idan ka ce masa, in ka tuna masa baya, zai ce kar ka tuna masa baya, saboda baya son tunanin bayan ma, saboda bayan ba ta kyau ba. Saboda yana gani da ɗin abin da ya ba mai kyau ba ne. Amma Allah ya yi sababin wannan bawan Allah ya yi reforming ɗin matasan nan. Sun zama mutane independent, sun zama transporters, sun zama employers of labor, sun zama sun ba da aiki, suna da motocinsu, ana aiki. Sun zama mutane, suka gane cewa ashe da rayuwar da suke yi, saboda me? Saboda babu shugaba da zai guiding ɗinsu. To sai Allah ya kawo shi. Shi yasa na ce maka shi bai yi asarar shekarunsa ba guda 60. Shekaru ne da suka amfani mutane. Wannan abu ne da Allah ya yi. Ba hatsari yana faruwa da ka sani da baka sani ba. Saboda hatsari wani lokaci zai faru ne sababin gangancinka. Wani lokaci zai faru saboda gangancin wani. Wani lokaci zai faru sababin wani abu da ba a zato. Wani lokaci wani ne zai haifar da hatsari. To tunda dai is unavoidable, dole ne hatsari, in dai ɗan adam yana nan zai motsi, za a samu hatsari. To idan hatsari ya faru, wanne matakai muka ɗauka don mu taimaka waɗanda inda za a kashe musu naira 5,000, 10,000, zai taimaka musu wajen a ƙwato ransu da yardan Allah.
Ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin wanda za su ce alhamdulillah, muna da shugaba na gari. Hausawa sukan cewa zama da mai farin kai, zama da madaukin kanwa shi ka sa farin kai. To in kana zaune tare na nagari, kai ma nagari ne. Kana zaune da mutanen banza, za ka faɗa cikinsu. To haka yake. Mutum ne nagari kuma shugabancinsa ya amfani jama'a, al'umma da yawa. Ya kawo abubuwa na ci gaba da dama yadda constitution ɗin ƙungiyarmu ya tanada, wanda da ana rufa-rufa ne kurum, je ka na yi ka ne, amma yanzu da gaskiya ake yi. Kuma al'umma sun karu ƙwaran gaske. Kuma an tallafa wa mutane gwargwadon iko. An tallafa. Gajiyayyu ne, marayu ne, duk kowa an tallafa, gida da daji, kuma babu bambanci, kabilanci babu. Duk wannan shine abubuwa da yake kawo tafiya tare, haɗa kan jama'a, haɗa kan al'umma, ana yi ne bisa ga tsoron Allah. To, walhamdulillahi, abin da zan takaita a nan, don idan zan yi bayani a kansa zan iya rubuta littafi. Ya yi abubuwa na a zo a gani a nashi lokaci. Kuma kawo yanzu da Allah ya sa ya gani shekara 60, to godiya muke ga Allah. Kuma muna fata Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa martaba da kuma basira na tafiyar da jagorancin jama'a da al'umman da Allah ya bashi. Yana yi, kuma muna fata, muna sake roƙon Allah yadda yake ba da dama da iko, ka san komi zai fi da yardar Allah. Kuma bisa ga yardar Allah yake tafiyar da abubuwa lamarinsa. To Ubangiji Allah ya kara bashi martaba Da zai tafi da jagorancin wannan al'umman da Allah ya bashi, kuma mun gode wa Allah.
Muna fariya da kai. Allah ya ba mu yau dan Arewa ya mai da ƙungiyar nan ya zama wani abu. Dan Arewa bai riƙe ya mayar ba sai kai. Wallahi tallahi, wannan abin da ka aje mana kawai ya ishe mu. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ci gaba da kare ka. Duk wani wanda yake da mummunan manufa a kanka da iyalanka da yan uwanka da wannan ƙungiyar, Allah, Allah, albarkacin Muhammadu Rasulullahi, Allah ka tona asirinsa.
Today, Mai Takobi, without mincing words, we know what he is and we know how he has the interest of RTEAN at heart. You see, when you are riding to a rock, the association in recent past, it was in the hands of those who don't love the association. But as God will have it, He gave us this man so that the association will answer its rightful position.
Tricycle Owners Drivers Association of Lagos State and Affiliates of RTEAN, under the leadership and founder of His Excellency Alhaji Dr. Musa Mohammed Itakubo.
I will give glory to the Almighty Allah that today you can witness it again with joy. And the joy will continue to be in your life and your family.
Amen.
And every one of you too. Okay, can I say something in Yoruba?
Yes, go ahead.
Ọlọ́run la kọ́kọ́ máa dúpẹ́ fún.
Alhamdulillah.
A dẹ̀ máa dúpẹ́ fún gbogbo àwọn aládùúrótì.
Alhamdulillah.
Torí wọ́n lẹ́ni tó ṣojú ò dàbí ẹni tó ṣẹ̀yìn. Ọlọ́run á túbọ̀ pa gbogbo ọ̀nà yín mọ́. Á palé yín mọ́. Gbogbo ibi tẹ́ tí ń mówó, Ọlọ́run Ọba ò ní jẹ́ kẹ́ mọ̀ lágbára Ọlọ́run Ọba. Ọlọ́run á fún gbogbo yín lẹ́mìí gígùn àtàwọn ọmọ yín. Ṣé rí Aláàjì, tá bá ní ká máa sọ̀rọ̀ látàárọ̀, a ní parí ẹ̀. Nígbà tí mo wọ road transport, Aláàjì ló mú mi wá. Aláàjì fúnra ẹ̀ ló choose mi wá sí road transport pé ìyá ẹ Alájà Fúnmi, I want you in road transport to be my woman leader. Mo dẹ̀ rò pé látijọ́ yẹn, Aláàjì jẹ́ èèyàn kan tó yẹ pé ó ń dúró tìyàn, tí ò ń jẹ́ kójú tìyàn, ojú ò dẹ̀ ní tì í. Kò wá síbi tí ẹ ti lè dárúkọ Aláàjì àbí tó bá rí uniform wa, torí tí ò bá ṣe dáadáa, á hàn lára wa táwọn wọ uniform. Wọ́n á máa sọ fún wa pé uniform wo lẹ tiẹ̀ ń wọ̀, ṣé bàbá pupa yẹn kọ́ ni tí ò dáa? Ṣùgbọ́n Aláàjì jẹ́ èèyàn tó dáa o. Ẹ wá bá mi túbọ̀ gbàdúrà fún k'Ọ́lọ́run kó lọ́rẹ̀ ẹ̀mí ẹ̀. Gbogbo dáadáa tó ń ṣe fún wa, tó ń ṣe fẹ́mi yìí àtàwọn ọmọ mi, Ọlọ́run ò ní pa ní kékeré, kò ní pa àwọn ọmọ ẹ̀ ní kékeré o. Àwa náà táwa bí lẹ́yìn lágbára Ọlọ́run á ṣọ́ wa lọ. Ọlọ́run tó gbé wa débì yìí, a ní ṣàìsàn lẹ́yìn dídébì yìí lágbára Ọlọ́run. Alhaji, I wish you many more years again, sir.
I want to present this award to my dad because he's the best dad ever I've ever seen.
Oh, Ajara is overwhelmed. Congratulations. That's the award to the best dad. That's one.
He's the best dad in the whole wide world. And I love him so much. And my mom. And my sister too. And I love my cousins. And I love my brother.
From your very supportive wife. She, everything inside here. Please make some noise. Let's celebrate and celebrate and celebrate, celebrate. Dr. Musa Muhammad Mai Takobi. Happy birthday. Happy birthday.
Ṣẹ̀ráìdé, Ṣẹ̀ráìdé. Sàkálàyà púpọ̀, Ṣẹ̀ráìdé. Àyìndé aláyà púpọ̀, Ṣẹ̀ráìdé. Ìbíkúnlé aláyà púpọ̀ Sàká. Ọmọ tìbí kúnlẹ̀ aláya àkúpọ̀ Sàká. Sàkárì ìyàwó ṣẹ̀rá ìdè. Sàkárì ìyàwó ṣẹ̀rá ìdè. Sàkárì ìyàwó ṣẹ̀rá ìdè.
An haifi Ambasada Dr. Musa Muhammad Mai Takobi dai a ranar 9 ga watan Satumba na shekara ta 1964. Da fatan Allah albarkaci rayuwar Ambasada Dr. Musa Muhammad Mai Takobi. Ƙarshen rahoton kenan, Saminu Sani, labaran Liberty.